To malam, kamar da ka ambaci cewar idan lokaci ya zo mana kusan gaba ta ƙarshe za ka yi bayani game da wannan sura mai takaitattun ayoyi, suratul Alkausar ɗin nan. Malam, lokacin ya kusan zo mana, bai fi minti 2 muke da shi ba. Malam, me za ka ce, ko kuma akwai bayani da kake so ka yi minti 1 kafin wannan, ko kuma za ka yi wannan da yanzu aka yi?
Bari dai in yi wannan din misali.
To sai mu je.
Suratul Kautsar daga cikin mu'jizar Alqur'ani mai girma, wanda shi Musailamatul Kazzab yayi ƙoƙarin ya kawo abu mai kama da Alqur'ani da ke cewa alfilu malfilu. Muka ce shi in an tambaye shi me yasa ya kawo alfilu, me yasa ya kawo wato kalma mai harafin alif lam sai fa'un da ya'un da lamun, shi bai da wani dalili. Amma shi Allah subhanahu wataala duk wato kalmar da Allah ya faɗa yana da dalilin faɗinta, kuma yana da dalilin harafi ya zo so kaza ko adadi kaza misali, ko aya ta zo a adadi kaza misali. Ala kulli halin, Suratul Kautsar sura ce a zahirin kallanta tana cikin sura mafi gajarta misali. Malamai ba su cika so a ce gajarta ko kankanta ba, saboda Alkur'ani ba abu dan ƙarami misali. To amma a kallon mu na ido za mu ga aya uku ce kawai misali. To amma ta zo da abubuwa na ban mamaki a cikinta. Suka ce aya uku ce, kowace aya a cikin suras tana da harfa 10 ne a cikin alhurufin hijaiya.
Kowace aya guda uku.
Kowace aya na a cikin suras tana da harfa 10 ne. Inna a'tainaka al-kautsar harfa 10 ne, fasalli li rabbika wanhar harfa 10 ne, inna shanaka huwal abtar harfa 10 ne. Ne kenan. Sannan abu na biyu suka ce dukka kalmomi da suka zo cikin ayar, kalmomi gaba ɗaya aka ƙirga su kalmomi 10 ne a dunkule.
Bayan kowace aya ɗauke da harafi 10, kuma haruffan da suka yi aya suka yi surar.
Harafi 10, sannan Kalmomi.
Ok, kalmomi.
Kalmomin da suka yi surar gaba ɗaya kalmomi 10 ne. Da yake sannan suka ce kowane harafi a cikin suras, alif ya fi kowane harafi mai a cikin surar, ya zo ne so 10 a cikin suras. Kwarai, alifin shine harafin da ya fi maimaituwa a cikin surar, kuma ya zo ne so 10 a cikin surar.
Ya zo so 10.
So 10. Sannan suka ce suras tana karewa da harafin ra'un.
Ra'un.
Eh, kuma ra'un shine harafi na 10 a cikin alhurufil hijaiya. Alif, ba, ta, tha, ja, ha, kha, dal, zal, ra. Ra'un shine harafi na 10. Kwarai.
Na'am, to alhamdulillah.
Sannan kuma abu na ƙarshe suka ce surori da suka kare da harafin ra'un Alƙur'ani mai girma tun daga Fatiha har zuwa Suratul Nas, surori ne guda 10.
Su ma guda 10 ne.
Surori guda 10 ƙwarai suka kare da harafin ra'un. Na farko, in lokaci zai bayar za mu iya faɗin ko da mai share zuwa ga surorin ko da mu faɗa ayin ba.
Eh, to in dai a gurguje ne babu laifi ka dunkule su.
To ba dunkule su. Akwai Suratul Ma'ida, akwai Suratul Ma'ida, akwai Suratul Hajji, akwai Suratul Luqman, akwai Suratul Shura, akwai Suratul Qamar, akwai Suratul Asr, akwai Suratul Qadr, akwai Suratul Kautsar, akwai Suratul Mumtahana. Wayannan su ne surori guda 10 da suka kare da harafin ra'un, ra'un, ra'un.
Ra'un, ra'un, ƙarshen su duk da ra'un.
Duk ra'un ne, kamar Suratul Ma'ida, inna Allaha alimun khabir. Suratul Hajji, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Suratul Luqman, inna Allaha alimun khabir. Afwan, Suratul Ma'ida, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, qadir ne. Yawa. Suratul Hajji, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Suratul Luqman, inna Allaha alimun khabir. Suratul Shura, ala ila Allahi tasirul umur. Suratul Mumtahana, قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. سورة العاديات، إن ربهم بهم يومئذ لخبير. سورة القمر، في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Na dan na wato na wasu ban kawo su a jere ba.
A jere ba, eh.
Amma dai su ne din ne.
Su ɗin ne.
Suratul Qadr kowa ya santa misali, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, da Suratul Asr, wa tawassaw bil tawassaw bis sabr, da kuma Suratul Kautsar ɗin ita misali. Duk sun ƙare gaba da harfan surori To sai suka ce meye goma goma nan, meye kawo goma goma nan?
Da ra'un surori guda 10.
Sai suka ce ai Allah subhanahu ta'ala yana umarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ya yanka a 10 ga watan babbar sallah, inda ya ce fasalli li rabbika wanhar. Wai wato aya ta sauka ne a babbar sallah lokacin da ake so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka a matsayin layya a ranar babbar sallah, kuma babbar sallah 10 ga wata ne. Wannan 10 ga watan babbar sallan a watan Zulhijja ya sa surar ta zo da wayannan abubuwan goma goma goma.
Goma goma.
Malamai suke bincike suka fahimce shi haka, suke tunanin cewa haka ne yasa Allah ya faɗa wannan goma goma. Kuma yana cikin mu'jizan Alƙur'ani mai girma wanda sun kawo shi ba su jazami ba, amma dai ko shakka babu mu'jiza ne suka kawo shi. Wallahu ta'ala alam.